Yin layya ana yin sa ne don Allah. Mun gane ko? Wannan ana yin sa ne don Allah. Na'am.
Sannan ba ta zama wajibi.
Ba ta zama wajibi. Da yawa wasu sahabbai suna ganin ba wajibi ba ne.
Na'am.
An samo ma riwaya kamar hadisin Abdullahi bin Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa ya ga Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar da Umar ba sa layya, kuma kaga attajirai ne, masu hali ne, kaga ba za su yi wani abin da yake ba wajibi ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Ba za su yi abin da yake ba wajibi ba, amma wanda yake da hali ya yi layyarsa domin ya samu kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Ƙwarai da gaske.
Amma baka da hali, ba a cika ci bashi ba don ka zo kai layya.
Na'am.
Amma sunna ce mai ƙarfi. Wasu ma suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa wanda yake da halin bai layya ba, to kan ma ya kusanto masallacin mu. Kaga wasu yasa wasu ke kallon a game da cewa hakan wajibi ne. To amma kuma wasu malamai suka ce a sigar hadisin kawai zaka fahimci cewa da hali. To ashe in wajibi ne fa kowa ya yi.
Da a ce kawai Layya. Na'am.
Jamil jiddan. Za su ce kowa ya yi.
Na'am. A malam, za mu so mu ji wane kalolin dabbobi ne ya dace a yi layya da su, sannan kuma kamar shekara nawa ne dabba ya kamata a yi layya da ita? Misali abin da ya shafi tumakai da abin da ya shafi shanu da kuma abin da ya shafi raƙuma. Na'am.
Dabbobin da ya kamata a yi layya da su su ne bahimatul an'am.
Na'am.
Dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata mana su ake nufi da bahimatul an'am, su ne dangin raƙuma, dangin shanu da kuma dangin tumakai da awakai.
Na'am.
Raƙumi ba a yin layya da shi sai ya cika shekara 5. Ba a yin layya da raƙumi sai ya cika shekara 5.
Na'am.
Sa'annan kuma ita sa ko saniya ba a yin layya da su sai in su cika shekara 2. Tinkiya ko rago ba a yin layya da shi sai ya cika shekara 1 ko wata 6. Amma akuya ita ba a yin layya da ita sai ta cika shekara 1. Kaga rago ana iya yin layya da shi in ya cika nawa?
Wata shida.
Wata 6 ko shekara 1. Amma ita akuya ba sai ta cika shekara 1.
Sai ta kai shekara.
Ko bunsuru.
Na'am.
Ko?
Dangin ɓangaren.
Yawwa, bai dangin su sai sun cika shekara 1 su ake yin layya da su.
Na'am.
Sannan ba a yin layya da dabbar da ta kasance ba ta da lafiya, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yin layya da wacce dabbar da ba ta da lafiya ko kuma mai ido ɗaya, dabbar ta kasance da ido ɗaya ba a yin layya da ita, ko gurguwa wadda kuma gurguntakan nata ya bayyana, ko ramammiya wanda da an ganta ramammiya ce, wadda Hausawa suke cewa kafi zuru ko? Ganta ramammiya haka ba a yin layya da ita.
Na'am.
Mun gane kuwa? To wa'innan su ne dabbobi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi guda huɗu, siffofi wa'innan siffofi huɗu ba a yin layya da su. Ko wanda ƙahonta ya karye ba a yin layya da su.
Ita ma ta shiga jerin wanda ba a
Ta shiga jerin wanda ba a yin layya da su. Ana yin layya ne da dabbar ta.